Shine waɗannan hadisai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannaye a wurare kamar haka. Na farko, idan ya zo buɗe sallah. Na biyu, idan ya zo ruku'u. In ya zo buɗe sallah, Allahu akbar, tare da ɗaga hannayen, tare da kabbara. Idan ya zo ruku'u, tare da ɗaga hannayen, tare da kabbarar, Allahu akbar, zai ɗaga hannaye, Allahu akbar, sai tafi yana kabbara. Amma shi ba sai ya gama kabbarar kafin yake tafiya ba, zai ɗaga hannayensa. In ya gama karatun sura sai ya yi haka, sai ya sauke. In ya zo tafiya sai ya je da Allahu akbar, saboda kabbararsa tana tafiya tare da aikin da yake yi ne. Kun fahimta? Haka kuma idan ya zo tasowa daga ruku'u, shi ma yana sake ɗaga hannaye. Shi kuma nan me ake cewa? Sami Allahu liman hamidahu. Shi kuma nan ana faɗa ne lokacin da ake tasowa. Idan an miƙe kuma sai a ɗaga hannaye a yayin da ake ce rabbana walakal hamd. Wuri nawa kenan? Uku. To sai kuma a waccan shi a riwayar farko ta Abdullahi bin Umar, waɗannan guda uku ne ya faɗa wanda ya raf'in su. Sai ce wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaga hannaye a sujada. To sai kuma a na aikinsa shi kuma sai babban almajirinsa kuma maulansa Nafi' sai ya ce na ga da ya zo sallah ga yadda yake yi, yana ɗaga hannaye a wurare guda huɗu. Waɗannan guda ukun da aka faɗa, da kuma idan ya gama tahiya zai je raka'a ta uku a magariba, ko ya gama tahiya zai je raka'a ta uku a la'asar da azahar da isha, duk sallolin da suke da raka'a sama da biyu, to idan ya gama tahiya in ya zo tashi shi ma yana sake ɗaga hannaye. Wurare nawa kenan? Huɗu.